Sadaki aka ce nawa? Rubu'u dinar. Dinar ɗin nan kuma a yanzu mun san abu ne wanda ya kai kusan 600,000 dinar. Haka ne? Saboda kasan kullum suna auna dinar ɗin gold, gold ake magana, suna auna gold da yanayin dola da tashin ta da waye da sauransu suna tare. To, faɗin cewa sai sadaki ya kai rubu'u dinar sannan ya zama shine aƙallu sadaki. Abin da ya kamata mu sani ba nassi ba ne, ma'ana ba nassin alqur'ani ba ne, ba nassin hadisi ba ne, ijtihadi ne na Imam Malik, Imam Darul Hijra, Allah ya saka masa da alkhairi. Ijtihadi ne. To kuma shi kadai yake da wannan ijtihadin, mazhabansa ce, sauran mazhabobi duka ba haka ba ne a wurin su. To shi ma Imam Malik din har yanzu ina so mu gane wannan, da ya ce aqallu sadaqi rubu'u dinar, to kuma shi ne kuma at the same time ya ce kuma har yanzu rubu'u dinar kuma dirham 4. Magana ɗaya ce, duka maganganun Imam Malik ne. Ya ce idan a dinar ne to rubu'u dinar shine aqallu sadaqi, shine wanda yanzu ake maganan kamar a wannan satin, bari mu ga nawa suka ce. A wannan satin naira 179,000. A shekaran jiya kenan a ranar Juma'a akwai lajina ta musamman da suke zama domin faɗin gram na gold da kuma yadda yake dacewa da naira. To sai su auna sai su ce to sadaki ma'ana rubu'u dinar zai kama kaza. To a yanzu a wurin su a yau daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau rubu'u dinar shine naira 176,000. To sai ka ce wannan a ɓangare ɗaya kenan na maganar mazhaban malikiya. A ɗaya ɓangare kuma Imam Malik ya ce to shi kuma dirhami 4. Dirhamin nan ana maganar azurfa ne. Wannan dirhami hudun a yanzu na azurfa shi ma da za ka tambayi nawa gram ɗin azurfa yake, ka auna a zo a buga shi da naira, in Allah ya yarda bai kai naira 40,000 ba kwata-kwata. Wannan mas'ala ce da ta shiga harkar mas'alan zakka ta faɗo har mas'alan sadaki. Saboda haka kaɗai sadaki wanda ya ga zai yi da rubu'u dinar to shi kenan sai ya tambayi nawa ne rubu'u dinar sai ya biya sadaki. Wanda ya ga zai yi da dirham, wanda kuma shi ne asali tunda asali ai da zakka ne ko asalin kuɗi wanda musulunci ya yi magana a kansu dirham ne ba dinar ba. Saboda haka musulunci ba da gold yake magana ba, maganan ma zakka da aka yi da dirham ake magana. To amma da yake an zo an yi wani lokaci da shi dirham din wato azurfan ta faɗi ta sauka, sai malamai suka daina magana a kanta, sai suka ci gaba da magana a kan dinare kawai, wanda shi kuma dinare ba ran da zai faɗi. Ita ma azurfan faɗuwanta da ta yi ba faɗuwa ba ne wanda zai hana a ci gaba da mu'amala da ita. To amma dai lalle ta yi faɗuwa, faɗuwan da ba ran da za ta ƙara tashi ta isko dinar. Dama tun bata isko shi ba, tunda ai kaga ana maganan zakka sai a ce wanda yake da dinare nawa? 20 ko sai a ce in kuma dirham ne 200. To kaga dirham 200 yana daidai da dinare 20 misali, da wannan da suke lissafawa. To dirham shine asali ba dinare ba. Saboda haka dai a taƙaice kar in cika mu da doguwar magana, sadaki a yanzu yana farawa daga naira kamar ka ce 40,000 abin da ya sama. So da duk auren da aka ɗaura da naira 40,000 har a mazhabar da ta ce rubu'u dinar auren yayi, auren yayi. To in ma kuma ka ce a'a to ai ina son a ƙara mun faɗi, sai a ce maka to shikenan dama wannan ƙaunin na maganar rubu'u dinar arba'u darahim gaba ɗaya mas'alan mazhabar malikiya ne. Sai ka ce to sauran malaman mazhabobi suka ce, sai ka ce sauran malaman mazhabobi su kuma in ka dunkule magana su sun ce za a iya yin sadaki da komai kankantar kuɗi, matuƙar kuɗi ne yana da kima. Wasu kuma suka ce ba ma sai kuɗi ba, in dai abu yana da kima, ko takalmi ne, ko agogo ne, ko zobe ne, ko ɗan kunna ne, ko me, in dai yana da kimar da ba wulakantaccen abu ne, to za a iya yin sadaki da shi.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina ce da shine shari'ar sa ce, shine shari'u, to ya ɗaura aure, ya ɗaura, ko ka ce ya so ɗaura aure da zoban bakin ƙarfe, ko ya ce wa sahabi ka je ko zoban bakin ƙarfe ne ka nemo. Kenan dai kaga kawai aure ba a yi ne ba sadaki, amma sadaki duk wani abu da za a iya muhimmantawa za a iya sadaki da shi a aure. An fahimta? Yanzu mutumin da ya zama jarinsa ma baki ɗaya naira 20,000 ne ko 30, sai a ce dole sai ya nemo naira 179,000 sannan zai yi aure? Ai duk malamin da ya ce haka bai mai adalci ba. Haka ne? Yanzu in ka je ba wai sai da muna cewa a ƙauyuka, wasu wani malami na ce wallahi ba sai a ƙauyuka ba, ya ce har a birane yanzu akwai mutumin da jarinsa bai fi 50,000 ba. To ya tashi aure, ka ce dole sai ya kawo sadaki naira 179,000. Saboda haka dai a taƙaice jama'ar musulmi sadaki naira 40,000 ne.
Malam, ka san da muna yara mun ga ana biyan sadaki da akuya.
Da akuya, ko yanzu ma yayi, ko da akuya, ko da ɗan akuya, kai ko kaza in dai ta yarda ita matar ko waliyin ta yarda a ba da zakara ko kaza, shi kenan aure yayi. An fahimta? Aure yayi, wannan ka gaya ma kowa. Ko manzala sallallahu alaihi wasallam ya daura aure da ayoyin alqur'ani, ko da yake su kuma darajar su daban, wani magana daban ne. Ya daura aure da surorin alqur'ani, a ya tambayi sahabi nan me ka haddace, da ya zama ba shi da kuma ya ce to baka haddace wani abu na alqur'ani da ya ce na haddace, sai ya ce to ka je ka koya mata a matsayin sadaki. Shikenan yayi. Saboda haka ya danganta, wanda yake da hali, yake da iko, yake da wadata, to ya daure ya biya daga rubu'u dinar ɗin abin da ya sama, wato daga kaman 180,000 abin da ya sama ya biya. In ya haka ya kyauta. Wanda ba shi da iko, wanda ba shi da iko, to shi kuma ya yi ƙoƙari ya samo kuɗi su kai 40,000 in zai biya sadaki, aure ya yi. In ma ba su kai ba, ko 20,000 ne ko 15,000 ne, in dai sun ce sun yarda su karɓa, sadaki fa ya yi. Ko a mazhabar malikiya bai ba, a wata mazhabar ya yi. Wannan shine a magana akan sadaki wanda na ce tana da muhimmanci ƙwarai, kuma magana ce da ya kamata malamai, ina kira zuwa ga malamai su yawaita ta, ta maganan rubu'u dinar ɗin nan da maganan dirham. Ya kamata a koma wa dirham ɗin nan, tun da ma dai dama dinar ɗin nan da ake ta maganan yayi tsada, ya hau ya kai 600,000, yayi waye, dala ce fa wannan tsinanniyar takardar ita ce fa take mai da abubuwa suke zama abin da suka zama. Kake ganin wannan kuncin rayuwa da tsadar abubuwa da muke ciki a ƙasashenmu, wannan shegiyar takardar ita ce.
Kuma ƙasashen sai da
Su kuma ƙasashe to ai su masu juya duniya, kafiran duniya sun maida ta zama ita ce kuɗi, kowane kuɗi sai dai ya fita, kamar yadda da dinare da azurfa suke. Kaga ai asali su ne kuɗi ko? A asali su shari'a ta sani ta yi hukunci a kansu. To yanzu kaga babu su, ma'ana ba a kashe su a matsayin kuɗi, ba a kashe dinare ko azurfa a matsayin kuɗi, sai dai a kayan ado da su ko kuma a kadara. To yanzu sun maida dala da pound sterling, wato kuɗin su su arnan duniya sun maida ya zama shine kuɗi, duk wani kuɗi yana ƙarƙashinsa. To kuma ya kamata gwamnatocin musulunci na duniya su yaƙi wannan zahirar. To kuma ba za su iya yaƙar zahiran ba sai sun zama sun bijire wa dukkan waɗannan abubuwan tukunna. Allah Maɗaukakin sarki ya mana tawfiki. Duk wanda ya biya sadaki naira 20,000.